ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kawo mu wannan dare mai albarka, daren 4 ga watan Ramadan. Mun yi wunin uku kenan insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ibada da muka gabatar Allah ya karɓa mana. Kusakurenmu da muka shiga wannan watan da su Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wanda yake da damuwa ya shigo wannan watan Allah ka yaye masa. Muna cikin tafsirin Suratul Isra, Sura ta 17 daga jerin gwanon surorin Alƙur'ani ta sama. A jiya idan ba a mance ba mun sai akan aya ta 100 a cikin wannan sura. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان كتورا. Yau za mu tashi farkon kissar Annabi Musa alaihi salam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa da ikhlasi a farkon karatu, ya yi mana arziki da ikhlasi a tsakiyar karatu. Idan muka karasa karatun, Allah ya yi mana arziki da gamawa da ikhlasi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kayan mu ba. A ƙaran ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad Ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Hakika mu ne muka baiwa Annabi Musa alaihi salam tis'a ayatin bayyinat, ayoyi guda tara bayyanannu, waɗannan suka zame mu'jiza a gare shi. Fas'al bani Isra'ila, ka tambaye banu Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salam, iz ja'ahum, yayin da waɗannan ayoyin suka zo musu. Faƙala lahu Fir'aunu, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, inni la azunnuka ya Musa masbura. Ni fa ina zaton kai Annabi Musa mutum ne da aka sihirce kwakwalwansa. Kai ɗin nan mutum ne wanda kwakwalwansa an rinjayi hankalinsa. Shine inni la azunnuka masbura, ay maghluban ala aqlika, wato an rinjayi hankalinka, don haka kai ɗin ba mai cikakken hankali ba ne. Wato Fir'auna, idan kana neman falsafiyu wanda yake filosofi ne a gujar magana, Fir'auna ya kure makura. Madadin ya ce kai Annabi Musa kai mahaukaci ne, sai bai faɗi kalmar a haka ba, sai ce inni la azunnuka ya Musa masbura. Ya Musa, ina zaton kai an sihirce ka. Kaga kenan kana yin abu ba da hankalinka ba. Qala laqad alimta ma anzala haula. Annabi Musa alaihi salam ya ce laqad alimta, hakika ka sani, ma anzala haula'i, ba kowa ne ya saukar da waɗannan ayoyin ba guda tara, illa rabbus samawati wal ard, face ubangijin sammai da ƙasa, basaira ko basairu, domin su zame hujjoji abin ɗaukar izina da su. Wa inni la azunnuka ya Fir'auna masbura. Ni ko ina zaton kai Fir'auna ba komai ba ne face kai ɗin halakakke ne, shi yasa ba za ka karɓi gaskiya da na zo da shi ba. Kaga Annabi Musa alaihi salam shi ma ya mai da martani irin yadda Fir'auna ya yi mai ɓatanci. Wa inni la azunnuka ya Fir'auna masbura. Kalmar masbur, a wasu malamai suka ce ma'anansa mahaluka, wato kai ɗin nan halakakke ne, masrufan anil khairi, kwata-kwata inda alkhairi ya je to kai baka zuwa wannan wajen. A Mujahid bin Jabar ya ce, da Ikrima maula Ibn Abbas ya ce, wa inni la azunnuka ya Fir'aunu masbura. Ya ce kalmar masburan ɗin nan yana nufin mal'una, ana nufin wato mal'un, wato la'antacce. Kai ɗin nan ina zaton kai la'antacce ne. Kaga al-mal'unu shine al-mub'idu anir rahma, wanda aka nesanta shi daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sare mu, ka sare mana iyayenmu, ka sare mana malumanmu. Mu sake kallon waɗannan ayoyi a karo na biyu. Walaƙad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Allah ya ce hakika mun baiwa Annabi Musa ayoyi tara waɗanda suke bayyanannu. To waɗanne ne ayoyi guda taran nan? Su ne Allah ya bawa Annabi Musa aliyatu, Allah ya ba shi haske a hannunsa. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Aliyatu, hannu. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba sa al'asa, sanda. Wannan sanda da ya gado daga gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam, Da Allah ya ce masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika ayatan ukhra. Kenan kaga aya ta farko ita ce al'asa, ta biyu ita ce al-yad. Aya ta uku shine at-tufan. Allah ta'ala ya aiko musu at-tufana, ruwa. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummal. To na huɗu shine aljarat. Sun yi noma, Allah ya turo fari suka zo suka cinye kayan noman, abin da suka shuka. Aya ce ga wato Banu Isra'ila. Alkummal, kwarakwatai, Allah ya aika musu kwarkwata, kwarkwata ta dame su. Bayan wannan suka nemi Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya ɗauke. Annabi Musa ya ce, za ku yi imani? Suka ce za su yi imani. Aka ɗauke, suka sake komawa ga kafurcinsu. Allah ya sake tura musu abdafadi'a, kwaɗi. E, kwaɗi. Sai kwaɗi suka hana su sukuni, irin wannan kananun kwaɗin. E, mutum yana buɗe kwano zai sa abinci, kwaɗi su cika. Yana buɗe randa zai sha ruwa, su cika randan. Ya yi hamma, zai buɗe baki don ya yi hamma, kwaɗi su cika mai baki. Sai ya zame kwaɗin sun zame matsala a rayuwarsu. Suka ce, ka roki Allahnka ya ɗauke mana, mu kuma za mu yi imani. Annabi Musa ya roki Allah, suka ci gaba da kafurci. Waddam, sai Allah ya turo musu jini. Duk abin da za su sha don ya amfane su a jikinsu, in suka buɗe kwano ko akwashi za su sha, abun sai ya rikida ya zama jini. Suka ce a ɗauke, su yi imani, aka ɗauke, ba su yi imanin ba. Waɗams, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da shafewar basira. Sai da suka yi shekara 40 suna cikin ɓatan kai. Shekara 40 suka yi, in suka tafi sai sun yi tafiyar wuni da kwana, 24 hours suna tafiya. Idan suka zauna za su huta, sai a maishe su zuwa ga initial velocity. Abinda 'yan physics suke ce initial velocity, sai a maida su zuwa ga back to square one kenan. Misali, yanzu kai ne ka tashi daga garin Mubi, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya da kafa, sai ka sami kanka a can Jimeta. Ka ce, madalla, tun da na iso Jimeta, bari in dan zauna in huta. Kana zama ka huta, sai ka ga ka sake dawowa Mubin da ka tashi. Sai da suka yi shekara 40 suna cikin wannan ɓatan kai. A nan cikin shekaru 40 ɗin nan, a nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki rayuwar Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun. Annabi Yusha alaihi salam bin Nun ya ɗaura daga wannan wajen. Haka nan Allah ya jarabe su da naqsul samarat, tawayar 'ya'yan itatuwa. Duk abin da suka noma sai ya zame useless and hopeless, ya zamanto bayi da amfani a wajensu. Gaba ɗayar abin da suka wannan sai ya zame sun yi shi a banza kawai. To waɗannan su ne tis'a ayatin bayyinat, ayoyi guda tara da Allah ya baiwa Annabi Musa alaihi salam. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila. Allah ya ce, ya Muhammad, ka tambayi banu Isra'ila, za su ba da shaida akan wannan abin da ya faru da 'Ya'yan Annabi Yakubu alaihi salam. Iz ja'ahum, yayin da wannan masifun suka zo musu, faqala lahu fir'aunu inni la azunnuka ya Musa mas'ura. Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, wallahi ina zaton kai ɗin nan an sikirce ka, baka aiki da kwakwalwarka. Kala, Annabi Musa alaihi salam sai ya ce masa, laqad alimta ma anzala haula'i, in ma kana zargina ne, to kai ka san cewa ma anzala haula'i, babu wanda ya saukar da waɗannan ayoyin illa rabbus samawati wal ardi, face ubangijin samai, ubangijin kasai, shine ya sauko da wannan ayoyi don ya nuna muku shi gagara ba daune akan kome, babu abin da zai gagare shi. Basaira, domin su zame ibaran, wato abin ɗaukar izina. Sai dai duk da wannan kai Fir'auna, lakin naka tu'anit, sai dai kai kan kakan gari ka ki yin imani. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, sai dai ina zaton kai ɗinnan Fir'auna masbura, kai ɗinnan fa halakakke ne, ba za ka taɓa bin tafarkin shirya ba. To wala Allah mai karatu zai ce a'a, wannan aya kamar ta ci karo da wancan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce izhaba ila fir'auna faqula lahu.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce izhaba ila fir'auna, ku tai zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, Fir'auna ya wuce iyakansa. E, ya wuce iyakansa, tunda ya fito ya ce shi ɗin nan shi ma Ubangiji ne, a ubangijin ma shi ne overall ɗin Allah. E, ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne Ubangijinku, in kuna da wani ubangijin to ni ne overall ɗin allolin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce innahu daga, Fir'auna ya wuce iyakansa, amma idan kuka je gare shi faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa masa magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru, ta iya yiwa Fir'auna ya wa'astu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron ubangijinsa ya koma kan tafarki madaidaiciya. Suka je suka yi masa wa'azi. Annabi Musa sai da ya shekara 40 yana yi mai wa'azi, bai karɓi wa'azin nan ba. To wannan aya da aran mai karanta mana yanzu, wani zai ce to ai Allah ya ce musu faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa masa magana mai taushi. To kuma a wannan aya na Suratul Isra'i Annabi Musa ya ce masa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Akwai kaular layyin anan? Akwai. Ai bai ce inni innaka rajulun masburan ba, ya ce masa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura, ya ce inni la'azunnuka. Kaga shine kaular layyinan din, ya faɗi magana da ƙara a ciki. Ina fatar mun gane. Inda kai ne zaka ce kai Fir'auna la'ananne ne, halakakke, kai jahannama dare zaka tafi. Kaga wannan babu kaular layyinan a ciki. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su faɗa masa kaular layyinan tare da Fir'auna shine shugaban kafaran duniya baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Saboda haka Fir'auna, ina zaton cewa kai ɗin nan masburan, halakakke ne, ai masrufan anil khairi, kai ɗin nan wanda aka karkatar da shi ne ga bin tafarki madaidaiciya. Fa arada an yastafizza.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Wa qulna.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan wa'azin nan da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna, fa'arada, sai Fir'auna ya yi nufi an yastafizzahum, zai kore su ya fitar da su daga garin Misra, zai wulaƙanta banu Isra'ila. Fa'arada an yastafizzahum min al-ardi, Fir'auna sai ya nufa bari ya fi kori Annabi Musa da mutanensa, ya fitar da su min al-ardi, ay min ardi Misra, ya fitar da su daga garin Misra. Sakamakon wannan mugun nufin nasa, fa aghraqnahu, Allah ya ce sai muka nisar da Fir'auna a cikin ruwa. Fa aghraqnahu, sai muka nisar da Fir'auna, muka dulmuya shi a cikin ruwa, wa man ma'ahu jami'a, da waɗanda suke tare da shi baki ɗaya. Fir'auna da mutanensa baki ɗaya. Shine a cikin Suratul Bakara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna, muka dulmuyar da Fir'auna da mutanensa, kai Annabi Musa da mutanenka kuna kallo. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce Fir'auna la'anatullahi alaihi yayi nufi ya wulakanta Annabi Musa da kuma mutanen Annabi Musa alaihi salam, ya fitar da su daga garinsu na Misra. Fa aghraqnahu, sai muka halaka shi, muka dulmuya shi a cikin ruwa, wa man ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, jami'an, baki ɗaya. Wa qulna min ba'dihi, bayan halakar Fir'auna muka ce libani Isra'ila, ga 'ya'yan Annabi Yaqubu mabiya Annabi Musa alaihi salam, muka ce musu uskunul arda, ku zauna a cikin wannan gari na Misra ko kuwa cikin garin Sham. Fa iza jaa wa'dul akhirah, idan alkawarinmu na tashin alkiyama ya zo muku, ji'ina bikum lafifa, za mu tara ku da ku da su mutanen Fir'auna. Ji'ina bikum, za mu zo da ku, lafifan ai jami'an, gaba ɗayan ku, antum wa hum, su ku da su, za mu tara ku baki ɗaya a farfajiyar kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu gama da duniya lafiya. Wannan shi yake nuna maka cewa dukkan mulkin mai mulki, duk kujeran mai kujera, idan dai ya ce da Allah zai yi faɗa, ka rubuta ka ajiye cewa ga wani marigayi nan yana rayuwa. Jama'a, muna ganewa? Dukkan mulkin mai mulki, duk ƙarfin kujeran mai kujera, duk ƙarfin wato masarautar masu masarauta, idan suka ce za su yi faɗa da Allah, to ka tabbatar musu cewa wallahi ba za su yi karɓo ba. Ba a taɓa yi ba a baya, kuma ba za a yi ba har duniya ta tashi. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa za ka ga dauloli da suka gabata waɗanda suka bauɗe wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su gaba ɗayansu. Allah ya ce wa kullan akhazna bi zambi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا بهم الأرض ومنهم من أغرقنا.
Su Fir'auna.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa kullan akhazna bi zambi, kowaye daga cikin irin kafiran nan da suka ce za su yi faɗa da addinin Allah, akhazna bi zambi, kowaye daga cikin su mun kama shi da irin laifi da yi. Faminkum Man khasafna bihil ard, daga cikinsu akwai wanda muka kisfe ƙasa, muka bizne shi har duniya ta naɗe kuwa yana gangarawa cikin ƙasa, irin su Karuna. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikinsu akwai waɗanda muka aika musu guguwa, iska wanda yake ɗauke da sakwanya a ciki. Wannan iskan ya dinga jifansu, ya ringa rusar da ababe a kawukansu, irin su Adawa da Samudawa. Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu naqlin khawiya. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya? A duniya yanzu ko burbudin Adawa da Samudawa kana ji? A ce ko ga jinjirin Basamude, ka taba jin labarin haka? Babu. Fa hal tara lahum min baqiya? Allah ta'ala ya ce muka aiko musu iska, iskan da ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramim. Iskan duk abin da ta yi kiliya da shi to shafe shi take yi. Ma tazaru min shay'in atat alaihi, duk abin da ta zo ta shuɗe ta kai, illa ja'alatu karramim, to za ta mai da wannan abun tamkar kamar wato ramim, kamar toka. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka dulmuyar a cikin ruwa, shine Fir'auna la'anatullahi alaihi. Fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a, muka dulmuyar da shi a cikin ruwa da shi da duk wanda suka yi imani da shi gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kanunsu ne suke zalunta. Don haka duk wanda yake faɗa da addini, in ka so ka rubuta masa ka ajiye, ka ce ga wani marigayi nan ina ganin shi, don wallahi babu tantama wata rana sai wannan addinin ta zo ta wuce ta kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. To wannan kissa na Annabi Musa alaihi salam kamar an mana ‘yar sakure ne, an sakuro mana kissar Annabi Musa alaihi salam da babban shugaban kafirai da ya kafurci a duniya, kafurcinsa kuma har ya zame namba ɗaya, shine Fir'auna la'anatullahi alaihi. Yadda Annabi Musa ya je masa da da'awa, ya ke yi imani da da'awa duk da ƙarfin mulkin Fir'auna da lafiya da Ubangiji ya basa. Fir'auna ya yi shekara 400, masana tarihi suka ce saboda lafiya da Allah ya basa ko atishewa bai taɓa yi ba. E, bai ma taɓa yin atishewa ba, barin ka ji babban tari ka ce watakila corona ce ta kama shi, ka yi fatan zai mutu. Fir'auna bai taɓa yin atishewa ba barin to yi tari. Saboda haka yana da lafiya na kure a daka. Sa'annar mulkinsa ba irin mulkin Najeriya ba ne, wadda za a ce 36 state ko? A ce state na Najeriya guda 30 kaza ne. 30 fa idan ka dage da 'yan yasunka sai ka irke su. To state nan da suke ƙarƙashin Fir'auna yana da state ɗaya, state guda 1,000 a karkashinsa. State guda 1,000, 36 so nawa za su fita? A kun yi shiru? 36 so nawa za su shiga 1,000? To wannan shine mulkin Fir'auna, amma yau ina Fir'aunan yake? Kamar ba a taɓa yinsa ba a duniya. Kenan kai ne mulki, in kana ji da mulki kuma kake sa zalunci a cikin mulkinka, sai ka ringa tunanin oganka Fir'auna shi ma ya zo bai sha ba. Jama'a muna ganewa? Yadda oganka bai sha ba, Kai ma ka rubuta ka ajiye, idan kai zalunci ba za ka sha ba. Jama'a, mun gane wannan? Wannan shine hakikanin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sunnanta sunnar rayuwar duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa bil haqqi, da gaskiya ne, anzalnahu, muka saukar da Alqur'ani, wa bil haqqi, kuma da gaskiya ne, nazal, Qur'ani ya sauko. Da gaskiya muka saukar da Alqur'ani, kuma Alqur'ani da gaskiya ya sauko. Duk abin da zaka ji a cikin Alqur'ani ba tatsuniya ba ne, gaske ne. Da aka ce Adawa, ba fa tatsuniya ake babu irin shafa labari shuni ba, tabbas an yi Adawan. Da aka ce Samudawa, tabbas an yi Samudawan. Da aka ce Ɗastawa, tabbas an yi Ɗastawa. Da aka ce Wabarawa da Judaisawa da Amalikawa, dukkaninsu an yi, amma yau ina suke? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shafe su a bayan ƙasa. To kenan idan waɗancan ba su gagari Allah ba, kenan mu ma ba za mu gagari Allah ba. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka wabil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da Alqur'ani, wa bil haqqi nazal, kuma Alqur'ani da gaskiya ya sauka. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Muhammad, illa mubashiran, face ka zame mai albishiri ga wanda ya yi imani da gaskiya da Ƙur'ani ya sauko da shi. Ka masa albishiri, in ya yi riko da gaskiyan Alƙur'ani to tabbas zai tafi aljanna. Wa nazira, kuma ka zame mai gargaɗi ga wanda ya kasance ya kafurcewa Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya kafurcewa Alƙur'ani to ka masa albishiri, tabbas zai shiga wuta. Sai dai abinda ya sa yanzu baya ganin kansa a cikin wutan jahannama, wallahi saboda bai mutu bane. Jama'a, mun gane wannan? Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Wa qur'anan faraqnahu, wa qur'anan, wannan Alqur'anin, faraqnahu, mun yi bayanin sa filla filla. Wa qur'anan, wannan Alqur'anin, faraqnahu, mun yi bayanin sa filla filla, ay nazzalnahu mufarriqan, mun soko da shi kaso bayan kaso, ma'ana mun kasafta Alqur'ani bayan mun sauko da Alqur'ani a dunkule akan a wato a sama ta ɗaya, to sai muka dinga soko da Alqur'ani kaɗan kaɗan, gusuri gusuri, aya aya, juz'i juz'i, sura sura, gurgudun buƙatar mutane, gurgudun haja da mutane suka zo da shi. Sai kaga wata rana mutane su yi wani abu, sai Allah Ta'ala ya saukar da aya guda ɗaya. Wata rana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauko da ayoyi guda 10. Wata rana Allah ya sauko da sura sukutun da guda. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi, mun gusura shi gusuri gusuri, mun kawo shi yanki yanki, litaqra'ahu 'ala nasi, don ka karanta wa mutane, don ka karanta wa mutane ala muksin, a bisa dogon zamani, ba a cikin kankanin lokaci ba. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa Alkur'ani sai da aka yi shekara 20 zuwa shekara 23 manzon Allah yana karantar da mutane Alkur'ani. Saboda ilimi a zuba maka shi lokaci guda, to wannan ilimin bai cika karɓo ba. Amma dukkan lokacin da aka baka ilimi Kaɗan-kaɗan, gusiri-gusiri, yanki-yanki, to a wannan lokacin kana kulawa, kana aiki da shi, to insha Allah ta'ala sai ilimin sai ya tabbata. Jama'a, muna ganewa? Kuma shi ya sa ma malamai suka sa ka'ida, baka yin karatu na 'yan kankanin wasu lokuta ka kira kanka malami. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarin wa bulqatin wa irshadi ustazin wa tulu zamani. Dole sai an samu tulu zaman, ka buga, ka yi shekaru masu yawa kana yi kafin nan a ce maka malam, kuma malam ɗin ya zama malam ɗin. Amma wani za ka san cewa in an ce masa malam, wallahi alfarma aka yi masa. In aka ce masa malam, to an masa alfarma ne. Wani sai ka ji ana ce masa shek, akramakallahu, kaza da kaza, shi kuma yana jin cewa in ka kira shi Hamza Gaya haka, har ma fushi zai yi da kai. A ce masa sunansa ma da babansa ya bashi Hamza ne. E, ba ina nufin ni ba fa. Hamza, to idan ka kira shi Hamza sai ka ga ya ɓata rai. To alal hakika lallai shi Alkur'ani mai girma, da wannan ayan ne malamai ma suke kafa hujjar cewa baya halatta a yi wa Ƙur'ani karatun jarida, a yi mata karatun kwaf ɗaya, a karanta Ƙur'ani a sauke a lokaci guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi, a cikin kwanaki nawa zan sauke Alƙur'ani? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fi kulli shahrin marra, a kowane wata ka sauke Alƙur'ani sau ɗaya. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce, inni udiku afdal min zalik, zan iya sama da haka. Annabi ya ce, idan ka ki cewa ka soke a kowane wata, to fa fi kulli shahri, fa fi kulli usbu'in marra, a kowane sati ka soke so ɗaya. Ya ce, inni udiku afdal min zalik, zan iya sama da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to fa fi kulli salasin marra, a kowane kwana uku ka soke Alkur'ani so ɗaya. Ya ce, inni udiku afdal min zalik. Annabi ya ce, la afdala min zalika, babu afdal min zalika. Ka soke Alkur'ani kasa da kwana uku, a babu afdal min zalika. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka baya halatta ka yi wa Alkur'ani karatun jarida. Yadda yanzu in ka ɗauki Daily Trust ko Weekly Trust ka karance ta bango to bango a zama ɗaya, to Alkur'ani ya fi ƙarfin ka mai haka. Allah ta'ala ya ce, liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi akan ayoyin Alkur'ani mai girma. Afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha? Ba za su yi tadabburin Alkur'ani ba? Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Manufar Allah wajen sokar da Alkur'ani, a karanta Alkur'ani, a yi tadabburin Alkur'ani mai girma.
Masu sokewa ƙasa da awa ɗaya ne suke yi, kuma ya sani.
Ka waye ne to shi ka bani shi muje. Wai masu sokewa kasa da awa ɗaya.
Ya suke yi, kuma ya sani?
A ni ban sani ba, sai dai in ka kawo mini sai mu tambaye shi. Mai sokewa kasa da awa, eh, ban ce babu ba fa, amma dai ni ban taɓa ganin shi ba. To kuma abinda baka da fikihul waqi'i, kaga ba za ka gaskata shi ba. Muna ganewa? Saboda haka karatun Alkur'ani mai girma ana karanta shi ne a kaɗan-kaɗan kuma a tsawon lokaci. Wasu malamai daga cikin malamai al-mufassirun suka karanta wannan aya suka ce wa qur'anan farraqnahu, da kira'an farraqnahu, ma'ana Muka ɗaiɗaita ayoyin Alƙur'ani, ba mu soke shi jumlatan wahida ba. Wancan faraqnahu sai suka ce ai fassalnahu, muka yi bayanin sa filla filla. Farraqnahu ai wato muka rabe shi gusri gusri, yanki yanki. Sa'annar wa litakra'ahu ala nasi ala muksin, don ka karanta wa mutane ala muksin, suka ce a nise, a cikin nisuwa, a cikin lokaci mai tsawo. Wa nazzalnahu tanzila, kuma mu ne muka saukar da Alkur'ani saukarwa. Allah ta'ala sai ya ce kul aminu bihi.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu ya Rasulallah, aminu bihi, ku yi imani da shi wannan Alkur'ani, aw la tu'minu, kuma in kuka ga dama kar ku yi imani. Bayani ai ya gabata, li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kul aminu bihi, ka ce ku yi imani da Alkur'ani, aw la tu'minu, kuma kar ku yi imani. Innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗanda an ka ba su ilimi daga ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, kafin saukowar Alkur'ani, iza yutla alaihim, idan aka karanta musu ayoyi irin ayoyin Alkur'ani mai girma, ya khirruna lil azkani, suna faɗuwa akan goshinsu sujjada, suna yin sujjada don girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda gaskatawarsu da ayoyin Alkur'ani mai girma. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida ya faɗa mana cewa idan ana karanta musu Alkur'ani, idaniyansu tana kwararo da hawaye. Idaniyan waɗannan Nasara da suka san Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suke karanta littattafai da ya gabata, littafin Annabi Musa, Attaura, da kuma littafin Injila wanda ba a gurɓata su ba, in suna karantawa, tafidu a'yunuhum min ad-dam.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
To kaga a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce musu aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da shi ko kar ku yi imani. Innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗanda an ka ba su ilimi kafin zuwan Alqur'ani, idza yutla, idan ana karanta musu littattafai da yake gaban su, yakhruna lil azkani sujjada, suna faɗuwa akan goshinsu suna masu sujjada. To a wancan aya sai Allah ta'ala ya ce za ka ga idaniyansu yana zubar da kwalla saboda imani da abin da suka ji na Alkur'ani mai girma ko na wannan littafi na Alkur'ani mai girma. Suna cewa mun yi imani da abin da wato muka ji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yakhruna lil azkani yabkuna, suna faɗuwa lil azkani akan wato wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina, alkawarin Ubangijinmu ya bai kasance ba face la maf'ula, abin aikatawa. Wato dukkanin alkawari da Ubangiji yayi to lallai abin aiwatarwa ne, Allah sai aiwata. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu imani da Alqur'ani.
Wannan aya, Imamul Qurtubi, Allah ji shi da rahama, a cikin littafinsa Jami'u li Ahkamil Qur'an ya ce waɗannan mutane suna karanta wannan ayoyin Alkur'ani mai girma suna kuka. Yace to wannan dalili ne karara da yake nuna cewa kuka baya ɓata sallah. Kuka, albuka'u la yubdilu sala, kuka baya ɓata sallah. Domin ya ce wa yakirruna lil azkani yabkuna, suna faɗuwa akan goshinsu, yabkuna, suna kuka. Kenan kaga kuka baya ɓata sallah. Kuma kuka zaka iya samun kuka, mutum yana yin kuka har da sauti, kuma a cikin sallah wannan kukan mafuun an yafe masa, wannan ba za ta ɓata mai sallah ba. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi idan yana yin sallah, idan ya iso ayoyi da suke magana akan azabar Allah, kana sadruhu ka azizil mirjal, zuciyarsa, kirjinsa, zaka ji kamar yadda makenge yake soya mai a ciki. Idan aka aza mai aka aza tukunyar ƙarfe, aka sa mai mai a ciki, ya karan makengen yake yi, ya karan wannan tukunyan yake yi, zaka ji yana kara. To kamar haka zuciyar manzon Allah, kirjinsa yake yi, minal buka, saboda kuka. Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu an sahaba ya kasance mutum ne da idan yana karatun Alkur'ani har ba a jin muryarsa saboda kuka, kukan shi yana rinjayar karatunsa. Shi yasa a hadisin na Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muru Ababakrin falyusalli liyusalli linnas, umurci Abubakar yayi wa mutane sallah. Nana Aisha ta ce ya Rasulallah, inna Ababakrin iza qama makamak, Abubakar in ya tsaya a bigiren da kake tsayawa ba zai iya ba, zai gama mutane da kuka. Kenan kaga kuka baya bata sallah. Jama'a, muna ganewa? Amma fa kukan ba dan duniya kake yi ba. Wani zaka ga idan ya zo yana yin sallah, idan ya tuna cewa shagonsa ya ƙone, yana ta sala ihu, kai kana tunanin ya tuna lahira yake yin kuka, a sai ya tuna kudadensa da suka ƙone. To malamai suka ce idan yana yin kukan ne da nufin ya san Allah ne kaɗai ne iya mayar mai, yake kuka Allah ya dawar mai da dukiya, suka ce wannan kukan shi ma ma'afuna. Jama'a, muna ganewa? Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Wa yaquluna subhana rabbina, suna ce sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina, alkawarin Ubangijinmu bai kasance ba illa la maf'ula, face abin cikawa, abin aiwatarwa. Sai Allah ta'ala ya ce wa yakhruna lil askani yabquna.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wa yakhruna lil askani, suna faɗuwa akan goshinsu. Kalmar al-azqan jam'u zakan, zakan kuwa shine haɓa, wannan haɓa na mutum. To kaga mutum baya faɗuwa ai akan haɓansa. Inna ma yasjudul insan ala madha? Ala jabhatihi, yana yin sujjada ne akan goshinsa. To amma saboda alaka a nuna maka da goshin da haɓan duka idan ba su je ƙasa ba, to har yanzu sujjadar ba ta cika ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi bayani akan gaɓoɓi guda bakwai da suke yin sujjada, fa ashara bi jabhatihi wa anfihi, sai nuna goshinsa da hanci, sai ya nuna, ya ce abu guda kenan. Sai tafin hannu da tafin hannun, mun samu uku. Sai gwiwar kafan dama da gwiwar kafan hagu, mun samu biyar. Sai kuma babban yatsa na dama da babbar yatsar hagu, mun samu bakwai. Annabi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umurce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. To wannan wa yakhruna lil azkan, suna yin sujada akan goshinsu, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, wannan sai kara musu tawalu'u, ya kara musu kaskantar da kai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, ka sani mummunai, allazina idza zukira Allahu, wanda idan aka ambata musu Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu na raurawa, wa iza tuliyat ayatuhu, in aka karanta musu ayoyinsa, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai kara musu imani. Allahumma zidna bil qur'ani imana. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu ne kadai suke dogara. Shine wa yakhruna lil azkani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suka ji shi yana ce ya Allah, ya Rahman, sunayen waye? Sunayen Allah. Ya Allah, ya Rahman. Sai suka ce kana yanhana an na'budal ilahayn, ya kasance yana hanin mu mu bauta wa allola guda biyu, wa huwa yad'ul ilahaini, amma gashi shi yana kirar allola guda biyu, ga Allah ga Ar-Rahman. Suka ce ba mu yi imani da mun san Allahu, amma Ar-Rahmanu mun kafirce wa Ar-Rahman. Suka ce ba mu san Rahman ba, sai dai in Rahmanul Yamama kake nufi. Dan haka Allah ya ce wa hum yakfuruna bir-Rahman, sun kafirce wa Allah ma abocin rahama. Sakamakon wannan abin da suka ce, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah sarkin sarakuna, Allah ya ce kulidullaha, ya Muhammad, ka ce musu ud'ullaha, ku ce ku kira Allah da sunan shi na Allahu, a wid'ur Rahman, ko ku kira shi da sunansa na Ar-Rahman. Ayyan mata da ku, kowanne kuka kira tsakanin Allahu da Ar-Rahmanu, falakul asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye. Na Allah ne kyawawan sunaye. Shi yasa hadisi ya zo, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da suna 99, man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye waɗannan suna 99 to ya shiga aljanna. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna. Abu Isa Muhammad bin Saura a Tirmizi, mai littafin Jami'u Tirmizi, wanda muke ce Sunan Tirmizi, ya kawo hadisi a cikin littafinsa, ya kawo waɗannan sunaye guda 99.
Lakin al-hadisa da'if, sai dai hadisin yana da rauni. Idan kana so ka karanta waɗannan sunayen Allah guda 99 waɗanda suke ingatattu da nassi tabbatattu, ka karanta Sharhul Asma'ullahi Husna na Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alaihi. Imam Tirmizi ya kawo a wannan hadisin ga yadda lafazin hadisi yake, yace: Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaimin al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir al-khaliq al-bari'u al-musawwiru al-ghaffaru al-kahharu al-wahhabu الرزاق الفتاح الأليم القابض الباسط القافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الحسي المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف الملك كو المالك المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المانع الضار النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Waɗannan sunaye guda 99 Imamu Tirmizi rahmatullahi alaihi ya kawo su. Allah ya ji shi da rahama ya gafarta masa. Allah ta'ala ya ce: wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana karatu a cikin sallarka saboda kar kafurai su zagi Alkur'ani mai girma. Wala tukhafit biha, kuma kar ka ɓoye karatun nan, ka yi shi wabtaghi baina zalika sabila, ka yi shi tsaka-tsakiya. Hadisi a cikin Bukhari ya fassara hadisin na Aisha, ta ce wannan aya na magana akan Alƙur'ani, akan addu'a. Kar ka bayyana addu'arka kuma kar ka ɓoye kana yi a cikin zuciya. Wabtaghi baina zalika sabila, ka yi shi tsaka-tsakiya. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz walada, kace godiya ta tabbata ga Allah allazi lam yattakhiz walada, wanda bai haifi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun, bayi da abokin tarayya, fil mulki, a cikin mulkinsa, wa lam yakul lahu waliyyun, bayi da kuma majibinci mataimaki da zai taimake shi mina zulli, saboda wani buƙata da ya bijiro wa Allah, Allah yana buƙatar taimako, babu wannan. Wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah matuƙar girmamawa. Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.